Good morning, good afternoon, good evening, ladies and gentlemen. It gives me the great pleasure to introduce a man who stands ready to lead our local government into a new era of progress, transparency, and development. Our incoming chairman, Honorable Usman Yahaya, is a leader known for his dedication, integrity, and genuine position. Over the years, he has demonstrated a stronger commitment to the community service. Always put the need of others first. His vision for our local government is clear, one of unity, growth, and opportunity for all. As he steps into this important role, we have every reason to look forward with confidence. As he steps into this important role, we have every reason to look forward with hope and confidence. We believe that his leadership will bring fresh idea and renew energy. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming our incoming chairman of Local Government Council. Honorable Usman Yahaya is a true servant leader, man for the people. Kamar yadda na gaya muku, Honorable Usman Yahaya is a true servant leader and man for the people. Da wannan nake so in jawo hankalinku da ku dawo ku yi tunani akan wannan bawan Allah da ake ta cewa bai kamata a ce ya tsaya takara a Gwagwalada Local Government ba, saboda shi Bahaushe ne, kaza da kaza da kaza da kaza. Ina so in gaya muku, idan Usman Yahaya ba mutumin kirki bane, Honorable Abubakar Jibrin Giri ba zai taɓa bashi secretary ba. And follow the word, and Zakari Angulu ya bashi secretary two times. Na tabbatar muku da cewa idan Usman Yahaya ba mutumin kirki bane, ba wanda zai kawo shi ya zo ya mana leadership a Gwagwalada Local Government. And then kuma kar ku manta, Honorable Usman Yahaya ya zauna a Gwagwalada over 30 years. And then kuma for Nigeria Constitution, duk mutumin da ya zo ƙasanka ya zauna for 15 years, usually central period, is a citizenship by that particular local government. Sai dai is not a citizenship by birth, is a citizenship by naturalization. So he can stand a leadership for that particular local government. So da wannan nake jawo ra'ayinku da ku zauna ku yi tunani, ku daina duba inda ya fito. Ku zauna ku yi tunani, ku zauna ku zaɓi mutumin da zai tsaya muku tsayin daka akan garinku. Ba wai ku je kuna tunanin cewa ba wannan ba. Ba ku taɓa jin an ce ɗan bare ya fi ɗan gari gata ba? Hausawa na cewa ko da naka kaso na ƙwarai. So na tabbatar muku da cewa idan Usman Yahaya ya tsaya leadership a Gwagwalada, ba zai taɓa ba mu kunya ba, zai tsaya tsayin daka. Tsaya ma cikin ba kun yi Habu Giri ba, tun da dai kun yi Honorable Abubakar Jibrin Giri a Gwagwalada, to ku tabbatar da cewa idan kuka yi Usman Yahaya, zai yi abin da ba ku taɓa tunani ba. Ku daina wannan cece ku can, mutum ne na Allah. Don haka da wannan nake jawo hankalinku da ku fito ƙwarya da ƙwarya, ƙungiya da ƙungiya, ku zaɓi Honorable Usman Yahaya don shi ne leadership ɗinmu na ƙwarai. Ina mai baku shawara da idan kuka yi wannan bawan Allah, na san ba zai taɓa baku kunya ba. Gwagwalada sai Usman Yahaya, Abuja South sai Honorable Abubakar Jibrin Giri.
Allah, bawan Allah, tsoron Allah, ana sallah, mai hali na kirki.